Mutum ya koyi noma da yanda ake noma, wallahi tallahi wanda ya zo ya karanci noma bai kamata ba a ce ya tsaya yana ‘yan kyamce-kyamce bayan ya ƙare karatu. Ba yiwuwa a ce kai noma ka karanta, ɓangaren noma ka a university ka gama, wai kuma wai ka dawo wai jiran gwamnati kake. Yau gwamnati ta ɗauke ka, ai ta cuce ka. Kai gona ya kamata ka tafi. Wallahi za ka yi arziki saboda noman mai ilimi da noman jahili ba ɗaya ba ne. Noman da aka tsara shi akan ilimi, yau dama ba ka san ka je ka yi noma, wa kai ka karatun noma? A sai ka fasa kawai. A so ne kake, wai kowa so yake in ya ƙare ka a kai cikin sanyi ya zauna. To shine muka cuci kanmu. In haka nan ne kowa ma ya karatun zama idara mana. Ko karatun zama cikin direction kawai. Eh, ya karanci administration kowa in haka nan ne. Amma kai ba karanci wannan ba, wanda karanci administration a kai shi. A kai shi kuma an tauye shi ne. Domin asali, asali duk masu ilimin duniya sun sani cewa wanda suke tare da gwamnati su wannan kamar an tauye su ne. Amma wanda aka sake su za su yi komi san ransu. Wallahi ni na ga 'yan boko da kaina, da idona, kuma na san su a nan cikin Maraɗi, wanda sun yi zurhi wajen boko, ƙarshe da suka ƙare sai suka dawo suna zuwa suna noma. Wallahi na san ɗan bokon da noma yake, kuma a cikin garin nan yana cikin masu arziki yanzu. In dai kuɗi ne, motar da yake hawa, wallahi da yawa daga cikin abokansu wanda suka yi boko, wanda suna nan sun ci sa'a su sun samu aiki tun lokacin da aka ɗauke su, wallahi suna nan wani ko motar ma ba ya da. Amma shi motoci gare shi ba mota guda ba. Wallahi na san su. Yanzu haka cikin kaina ina tuno mutum biyu wanda na san 'yan boko ne, da suka gama bokon su gwamnati suka ce wallahi su ba su san aikin gwamnati. Kawai suka je suka ja harkar su daban suna yi. Wallahi guda cikin su noma ne ya ba muhimmanci. Ai mai noma yana nema sosai. Amma ya za a kace kai kayi boko ka kare wai kuma to dama ba karatun duniya bane aka koya ma kenan. Karatun lahira ne ka koya kenan. Domin inda karatun duniya ne ya kamata a ce ka san da za ka yi kamar duniyar nan bakin gwargwado. Allah ya taimake mu, Allah ta'ala ya datar da mu, Allah ya sa mu ci riba mu ci amfanin karatunmu wanda muke na duniya da na addini.